Mafita guda, kiran nan da sarkin yaƙi ke yi bai bari.
Wani?
Cewar duk wani mukarrabi mai kujera wanda bai kare mutuncin mai daraja gwamna, ya Allah ka karya kujerar nan tashi. Wanda kuma duk ya samu kuɗi jikin mai daraja gwamna bai taimaki al'umma ba, Ubangiji Allah in gida ya gina, Allah ka babbaka ma gidan Domin haƙƙin al'umma ne, dukiyar al'umma ce.
Gaskiya malam.
Gwamna ba cewa ya tafi na baka mukami kai manyan gidaje ba, cewa ya na baka mukami ka taimaki waɗanda suka wahalar siyasa. Ka zo ka hana kowa shi ka tattara kuɗi ka je kana sabon gida, Allah shi banka ma gidan na wuta.
Za ku iya kama mu a shafukanmu na sada zumunta da suka hada da YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, X da kuma WhatsApp. Da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin faɗakarwa, ilmantarwa, haɗi da nishaɗantarwa. Fara'a TV, murmushin alheri.
A to malamai, muna muku barka da zuwa.
Yawa, barka.
To kai tsaye za mu soma da wato sarkin yaƙi, domin shi ne yake zamantowa wato wanda yake a matashiya a cikin wannan shiri domin jin a kusan abin da ya kunsa a cikin wannan tattaunawa. Sarkin yaƙi, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna wa Allah godiya mai kowa mai komai, mai da ya so kuma san da ya so. Da farko za mu ƙara miƙa girgizar mu da godiyar mu da jin daɗin mu ga mai daraja Gamjin Gusau. Gwamnan da ya kasa zama, ya kasa tsayi, ya kasa kwanciya gidan shi, ya kasa hutawa gidan shi, ina zai je, ina zai dawo, ƙoƙarin shi kullum dare da rana ya za a yi ya samo ma jihar Zamfara ci gaba da kwanciyar hankali da tsaro. Ya za a iya samu ma jihar Zamfara manya-manyan 'yan kasuwa da za su bunƙasa kamfanuka domin jihar Zamfara ita ma ta shiga cikin sahu irin na jihohinmu makwabta waɗanda muke gani. To muna godiya ga mai girma gwamna da wannan jajircewa, kuma Allah shi ƙara mishi lafiya, Allah shi ƙara mishi nisan kwana, kuma wannan wuri da suka je, Ubangiji Allah shi maido mana su lafiya, ya dawo ma Zamfarawa lafiya cikin ƙoshin lafiya don girman Qur'ani. A tsokacin da zan yi, na yi tar da Allah wadarai da wani abu wanda na gani yau ya zama mini baƙin ciki kuma na ji ciwo. Kuma duk ɗan jam'iyyar PDP na jihar Zamfara in ya ce bai yi baƙin cikin wannan abu ba, ba ɗan PDP kirki ba ne. Abin da siyasa ke so, masoyanka ko ƙanƙani, ka jawo masoyanka, ka tabbata ka kyauta masoyanka. Akwai wani yaro na ɗauki abin almara, ana tura shi a social media ana ce mana kankana. Yana cewa ya ba da kankana zaɓen Dauda, ya yi ne, ya yi ne, duk na ɗauki abin wannan almara. Amma babban baƙin ciki na yau, a ce akwai jigajigan gwamnati waɗanda wannan yaro zai zo ya koka kan kankana, a kasa samun mutum guda wanda zai kira yaron nan ya saka mai soyayya ta da mai daraja gwamna. Wai har ta kai ta kawo mace PDP, mace ya APC, Hawa Mai Goro, mace ita ta tahi ta nemi yaron nan ta sai mai keke, kamar yaron ne nemi shi a kai shi makaranta, suka kai shi makaranta, suka sai mai littattafai. Wai ga jigajigai sun koma gehe sun yi shiru, abinda kawai su sa neman kuɗi da mai daraja gwamna. Kuma ba ni ganin laifin kowa, shi wanda a SA na media, tarihin da na samu, yaron nan soyayya da ya gwada mai daraja gwamna, Magira shi ya ce baban gidan Ezinera ya ɗauko shi ya kawo shi Government House. Da ƙarshe baban gida ya ɗauko shi ya kawo shi, Magira ya kashe wani. To kaddara duk wacce ta wuce, da aka yi posting ɗin yaron nan na yana ƙorafin an karya mai jari, an ciyata shi. Magira ya gani a cikin social media, a cikin Facebook ake wannan abu. Daga lokacin ya kamata a matsayin shi SA na gwamna kuma na media ya gaggauta jawo yaron nan ya saka mishi, amma bai yi ba. Yau ga 'yan APC sun yi abin da za su kama mana gori, ana samun baƙin ciki. Wannan abu duk ɗan PDP da jihar Zamfara ya yi tir da Allah wadare da abin da aka wa yaron. Kuma wallahi tallahi billahi waɗannan mutane ba shugabanni ba, wallahi ba shugabanni ba. Domin shugaba abin da yake ƙoƙari ya jawo mai gidan shi masoya. Ai lokacin Matawalle akwai wanda ya shiga ya zage Matawalle, amma aka jawo shi aka sai mishi keke. Yanzu an samu wanda ya shigo yana son gwamnan mu, ya ɗauki abi ne ya ba da don mai daraja Gamjin Gusau, a jawo shi a kyauta mishi.
Ba a rabu da shi ana su kyauta mishi.
Shi wannan yaro mai kankana lokacin yaƙin neman zaɓe ya ba da kankana ga masoya gwamna.
Kowane irin mutum inda yana son Dauda Lawal Dare haka yake yanka kankana ya bashi. Saboda soyayya ta da gwamna, yaro ko ƙuri'a bai dole ƙaramin yaro ne, amma ai yana da yayyai, yana da uwa, waɗanda dalilin yaron suka ga yaron ya mutu da son Dauda su ma suka yi Dauda. Don me ba za a saka ma yaron ba?
Shin an kai yaron ga su mahukunta sun san da abin da yake gudunmuwar da ya ba da?
Mahukunta duk suka yi an ce maka shi SA na media ɗin nan na yanzu Magira shi ya ce Ezinera ya ɗauko yaron nan ya kawo shi Government House. Ezinera ya ɗauki yaron nan ya kai Mugira ya kashe waya kai, kuma da ƙarshe dole shi Ezinera ya sake ɗaukar yaron nan ya ba yaron nan ₦2,000, ya ce ya haƙuri ya sake haɗuwa, aka rabu da yaron nan. Wa'inda manya.
An sake tuntuɓar shi dangane da magana?
Wani tuntuɓe shi? An tuntuɓe shi. Ni yanzu ka san iyakan masoyan Dauda wanda na saka ma wani jagabai saka ma shi wanda ya saka ma an san mun yi, sai an tuntuɓe ni ga abin da aka important, sai an tuntuɓe ni ga masoyin gwamna, sai an tuntuɓe ni an ce wai ga masoyin gwamna shan ke saka mai, har ma na buga waya na ce a kawo ni yaron nan. Wata tuntuɓa za a yi ba lalaci ne da kawai ba a san darajar gwamnan ba. Abinda kawai suke so su yi ƙarya da gwamna, su yi arziki da gwamna, shi kawai suka sa gaba. Kuma wallahi mun yi tar da Allah wadarai da wannan abu da ya faru yau a jihar Zamfara. Ni ne na yi bakin ciki, kuma ni sarkin yaƙi wallahi na ji ciwon wannan abu. Kuma muna kira ga mai girma gwamna ya gaggauta waɗannan mutane da ke neman ɓata mana fati suna zudda mutunci, ya gaggauta suke sama kujeru, ba su da amfani. Wannan shi ne gaskiyar magana.
A bari mu je wajen baban gida ya Samira, tun da ka san cikin wannan magana ɗin cewa shi ne wanda ya ɗauki yaron nan ya kai shi, ko kuma wanda shi ne gida ba shi iko da umarni ya ɗauko yaron nan ya zo da shi a wato gidan gwamnati, ya zo kuma bai same shi ba, bai samu shi ba. A baban gida Samira, me za ka ce dangane da wannan mutum na shi wannan yaro?
Wato lokacin bayan Allah ya ba mu nasara, INEC ta tabbatar da mu, ta tabbatar da jagoran mu mai girma Dauda Lawal Dare a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara. Yaron ya zo ya rabar da duk kankanar da yake da ita. Wanda daga lokacin yaron kusan ya ma zama celebrity a garin Gusau saboda ɗan Gusau ne. Da jihar yau ya zama sananne a faɗin jihar Zamfara har wajen jihar Zamfara. Wanda yaron yana zaune shago, akwai shagon da muke da shi na kayan bulawa da sauransu, tsohon kasuwa. Muna zaune sai ga yaron nan ya zo. Yaron na zuwa sai yara, saboda sun san ni ina ɗaya daga cikin mutanen da ke yaɗa manufofi na alkhairi da abubuwa ta ɓangarora daban-daban, suna ganin gudunmuwar da nake bawa ta mai girma gwamnati tun lokacin yaƙin neman zaɓe har zuwa samun nasara. Sun ka rugo, "Baban gida, ga yaron nan can mai kankana wanda ka son mai gida ku kira." Ni ce ku kira shi. Yaron ya zo ranar ni sai kankana. Bayan na sai kankana sai ni ce mishi bari mu maka bidiyo mu dora, zan tura wa SA Media na mai girma gwamna, kuma da yadda Allah za a kai ka wurin gwamna kuma za a taimake ka, saboda na san halin jam'iyyar mu ne tausayi da kuma taimakawa. Ni yau yaron nan bidiyo ne saka ma duniya, kuma ni tura wa mai girma a wannan SA Media na mai girma gwamna, shi Mugira Yusuf. Ni tura mishi ta WhatsApp, ni mishi WhatsApp call. Bai ɗauka ba, ni kira shi nace ka diba WhatsApp ɗinka, na tura mishi saboda ya yi post ɗin a page ɗin shi na Facebook cewa wanda ya san inda yaron nan yake don Allah ya kawo min shi. Sai na ce mishi to ga yaron ganin na samu kaza, sai ya ce to ka zo da shi INEC gobe, saboda gobe ne za a bada certificate wa mai girma gwamna na tabbacin ya ci zaɓe. Ni zo da yaron INEC, ni ta kiran Mugira bai ɗauka ba. To na mishi uzuri don shi ɗan adam ajizi ne, sakamakon na san yana cikin yan media da ke ɗauka abin da yake faruwa lokacin da ake karɓar certificate. Bayan an gama ya ɗaga waya sai ya ce to ga yana an gama, ya wuce gidan gwamna, ya isko shi da cewa gidan ainihin gidan da shi mai girma gwamna ya shi ba gidan gwamnati ba. Sai na je da yaron can, daga lokacin da ta kira ya kashe wayar shi. Ni ba yaron 2,000 ni ce ya tafi gida ya haƙuri za mu sake neman shi. To ni har ga Allah I'm comfortable cewa 100% cewa Mugira ya gama da fannin wannan yaron, an gama mishi taimakon da ya dace, saboda abin da na duba yawa, abin da na duba, yaron ma da ya hito ya zagi gwamna, sun yi iya yadda za su yi, sun kai yaron da ya zage Matawalle, sun yi ko in ce ya taɓa abin nan da Matawalle, sun yi yadda za su yi, sun kashe ga mai girma gwamna, an sai mai keke. To ina ka ga wanda ya nuna soyayya ga mai girma gwamna? Mun san mai girma gwamna ba shi ne zai tashi ya nemi yaron nan mai kankana ba. Mun san mai girma gwamna bai ma da lokaci, akwai abubuwan da jihar mu ta Zamfara take da buƙata waɗanda akan su mai girma gwamna ya kamfen, kuma mun sani 100% Ko 90% don ɗan adam ajizi ne, mai girma gwamna ya mai da hankali akan waɗannan abubuwan kuma yana ta cin ƙarfin su. To ka ga muƙarrabai ne suke da alhakin saka wannan yaron a madadin mai girma gwamna.
To amma kai a Babangida S Naira, a baya ga wannan yadda kuka yi da shi Mugira, shin ka sake tuntuɓa shi daga bisani akan yadda ka zo da yaron baka same shi ba, ko dai ka ƙyale abu?
Na sake tuntuɓar shi, wayar shi kuma in ta shiga bai ɗauka. In an mishi magana ta WhatsApp ba bai reply. Saboda haka ni kiran da zan yi na ƙarshe, bayan haka ta faru kwanakin da ko wata guda ba a yi ba, Abdul Bala ya posta da yaron da tsohon posta ɗin Mugira inda yake cewa wanda ya san yaron zai kawo mai shi. So hace muna tuna mai Mugira, idan bai cika alƙawarin da yamma yaro mai kankana ba, mu za mu je mu sa shi makaranta, mu ba shi jari, mu sai keke. A ina ganin kamar tsokaci ne suka yi da kira, don su sun ma gurguwar shawara, ba su iya adawa ba. Kaga sun tunatar da mu kuskuren da mun kai ba. Kaga a matsayin shi na SA media, duk abin da za a watsa na media bayan shi yake, tunda shi an ka ba SA. Kaga sai ya jawo yaro ya saka mishi, duniya ta gani. Ba gaza ba ce don an adawa sun nuna gyara kayanka. In mun gyara mun rufe musu baki, gobe ta ina za su soke mu? Babu. To amma sai ba a yi ba. To shawara ta ta ƙarshe shine cikakkiyar soyayya da za mu nuna mai gidanmu mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal Dare Gamjin Zamfara shine mu yi ƙoƙarin rinƙa canza maƙiyin shi zuwa masoyi, masoyan shi kuma waɗanda ba su iya kaiwa gare shi, mu rinƙa ƙoƙarin dallashe kwaɗayin 'yan gida masoya daga hangen wani gida ko kuma daga karɓa kiran wasu 'yan adawa har su koma masoyansu su ba mu. Ko da yaushe mu ringa kwana da shirin farin cikin ganin shigowar wani a gidanmu, mu kuma kwana da baƙin cikin fitar wani daga cikin gidanmu, don babban baƙin ciki ne mu rasa masoyi. Duk da yaron nan ƙarami ne, bai isa jefa ƙuri'a ba, yana da uwa wanda tana cikin waɗanda da ya gode an san gudunmuwar da aka bashi da kuma keken da aka kai mai daga 'yan adawa. Kaga kenan uwa kai ta isa jefa ƙuri'a, uba na ya isa, yayyen shi da sauran dangi masu kishin su ko waɗanda kankana na kamar wani sun isa jefa ƙuri'a. To saboda haka, ba saboda lokaci, akwai sauran kiran mai sarki yaƙi, akwai mai girma jagaban matasan Bungudu. Ina kira ga 'yan uwa masoyan mai girma gwamna, mu kasance ko da yaushe da kwana da shirin dallashe kwaɗayin 'yan uwanmu 'yan jam'iyyar PDP daga hangen wani abu na 'yan adawa ballantana arewace su, da kuma kwana da shirin canza maƙiyin mai girma gwamna ya dawo masoyin shi, saboda su suna da kujeri, saɓanin mu da har yanzu ba kujerar da an kamuna sa rai muka. Don mun tabbatar mai girma gwamna ya tabbatar da gudunmuwa da mun ka bayar 100%, ya tabbatar da gwagwarmaya da irin wahalhalun da muka sha a baya. Wallahi mun tabbatar da cewa mai girma gwamna yana sanar mu da mu zai waiwaye mu. Waɗanda su kuma da Allah ya ba shi ikon waiwayar su har ya musu kujeri, ba ya musu kujeri ne don su yi bacci, su jawo ire-iren waɗanda masoyan nashi su taimake shi, abin da za su ba su ba bai yi rabin kwata-kwata abin da suka samu dalilin gwamna.
Sai za mu sake dawo gare ka a jagaban matasan Bungudu. Shin a cikin wannan abu da kuka zo da shi wanda yake kusan a iya cewa a duk wani ɗan jam'iyyar PDP wanda ya san abin da yake ba zai mishi daɗi ba. Shin kai yaya ka ji jin wannan al'amari da kasance da shi wannan yaro wanda har 'yan adawa sun wubce shi?
Assalamu alaikum ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Duk dai wannan magana ta zama ƙwaya ɗaya saboda ita ce ma a kwanta ita ce ake ta yaɗa ta bisa ga hazan yau. In dai kai ɗan siyasa kake cikin jam'iyyar PDP, ba daga baya ka shigo ta ba, ka san yadda aka kulla ta, to yaron nan ba daga baya ya ba da gudunmawa cewa da mai kankana ba. Wannan gudunmawa da mai kankana ya ba da tsohuwa ce, kuma an yaɗa ta ga duniya, duniya ta gani, Allah ya ga iya abin da yaron nan ya yi. To abin da ya dace ko tunda Allah ya samu yi nasara, muna da sanata, muna da gwamna, cikin makarabai kowane ya iyaye ne, ba na gwamna ba na sanata, kowa na iyaye shi na faɗi tashi wurin taimaka ma al'umma. Don abin da an jagora ya saka mutanen da yake wakilci da alheri ko daga magana mai daɗi. To yanzu mai karo da in dai ka yi PDP nan kana cikin adawa, to adawa har yau ba gama ta ba. Don har yanzu 'yan jam'iyyar APC ba su yadda ba, kuma sun nuna gaskiya har yau ba a yi su kuma ba a rinjaye su ba, saboda suna ɗaukar mutanenmu masu baki, mata da maza, suna ba su gudunmawa, suna zuwa suna mana fahari. An kai wajen ire-iren mu daga yawo cikin al'umma da muke zuwa mu sha shayi, bencin mai shayi, muna yauci, muna nuna mu ne da sanata, mu ne da gwamna. Mun waye gari wani wuri ma bai zuwa gare mu.
Saboda suna sai mutanen kaikaici masu baki waɗanda suke da muhimmanci, waɗanda suke iya na kasan muna da fatin mu na PDP. Kuma har yau har gobe mu muna nan cikin PDP, kuma in PDP ta samu matsala, mu na samu matsala, saboda mu muke yawo cikin al'umma. Kuma in PDP ta gyaru, to mu ne Allah ya gyara mu, kuma mu ne da gyara, saboda mu muke da hulɗa cikin jama'a. Amma yau dan PDP ya gaya ma wanda ma yau bai ganin shugaban shi bai da iyaka. Dan yau cikin jam'iyyar APC sai a kawo shugaba 1000, cikin jam'iyyar PDP ba ka kawo kwara 10 wanda ya san ko ya san amfani da kai ko ya san mutuncinka. To muna kira Allah ya taimake mu, muna musu fata alheri ko shi. Ko muna kira ga mai girma Dauda Lawal, muna kira ga mai girma sanata su tayi tsaye. Allah ka sa kiraye-kirayen da jama'a suke yi akan makaraban da 'yan jam'iyyar APC ke muna arashi cewa da ba 'yan siyasa ba ne, to Allah ka sa hankalin sai dawo da nan. Gaskiya mu ma mun kusa yadda da cewa makaraban da an gare mu mu 'yan PDP gaskiya ba 'yan siyasa ba ne, saboda wasu ma ba su san mu ba. An yi ta ne makance, kamar yadda wasu ke cewa an yi PDP makance. Gaskiya makance an kayo ta, saboda an yi ta ne kamar an koro mu. Wasu sun sa dukiya, wasu bayan sun sa dukiya sun sa rayuwa, amma har yau ba a haitarwa ba, balle ka tsami ranka.
To a sarkin yaƙin jam'iyyar PDP, a maganar da har yanzu shi wannan yaro mai kankana, a lokacin da shi SA na gwamna akan media Mugira Yusuf ya yi magana akan cewa a kawo mishi yaron nan, kuma dai aka ɗan samu saɓani, ba a yi da kai ba a isa kai yaron gare shi ba. Shin ba ka ganin cewa idan Mugira ya kasa, tun da yaron nan kusan sananne ne irin gudunmuwar da ya ba da a cikin wannan tafiya, ba ka ganin cewa akwai sauran jigajigan jam'iyyar nan ta PDP waɗanda shi mai daraja gwamna ya ba su manyan manyan mukamai wanda yake ya kamata ko ta ɓangaren su idan wani ya kasa a ce wannan ya ɗauki wannan yaro, har ya kasance an kasa an toshe hanyar da 'yan adawa za su je su ɗauko shi har su je su mashi wani alheri su karkatar da tunanin shi da kuma tunanin al'umma?
To wallahi wannan ba kasa ba ce, da gangan ne yayi. Domin na farko ne kuɗin gwamnati ne zai ɗauka ya bayar, ba aljihun shi zai ɗauko su ba. Na biyu, da ni da Ezinera da shi jagoran matasan Bungudu, dukkan mu babu wanda aka kujera gidan gwamnati. Kuma maƙudan kuɗin da nake kashewa kan mai daraja gwamnati, na rantse da Allah Magira bai iya kashe su. Duk abin da Magira yau zai kira wancan mai kankana ya mishi, Allah ka tsine, 200,000. Common 200,000 nawa yake samu cikin gwamna? Nawa yake samu cikin kantomomi? Nawa yake samu cikin kwamishinoni? Duk a ce masoyan mai daraja gwamna ka bari a yi mana wannan wulakanci. Sannan sauran mukarrabai su yaron can ya sani ko su yaron can sun ce a kawo shi. Magire ce a kawo shi, ko kai Magire ya sani, yaron nan shi ya sani, ko a magana yaron Magire su ya ce. Bai ce wani mukarrabi ba, don me ya ɗauki sunan wani mukarrabi? Don haka da gangan ne. Ni abin da ke hasashe, wallahi tallahi mafi akasari waɗanda a jikin muna wallahi ba da zuciya guda suke gwamna ba. Kuma wallahi tallahi da gangan suke son kare gwamna zaɓe. Kuma baƙin jini ne suke wa PDP. Ni abin da ma nake ɗauka haya aka ɗauke su. Suna cikin PDP, kawai su guda da PDP, kawai guda da APC. Suna wa PDP zagon ƙasa. A to kai in ba shi ba, nan so nawa aka kira ni cewar sarkin yaƙi ga abu ya faru kan ɗan jam'iyyar PDP. Abina nake cirewa in je in kashe wajen PDP wuta. Abina nake cirewa in je in kashe mai daraja gwamna wuta, bai ma san an yi ba. Balle wanda aka ba kujerar gwamnati, duk abin da zai ba da dukkan gwamnati zai. Duk wannan da gangan ne, iyaka ba PDP ce gaban su ba, a'a ni za su samu su je su sabbin gidaje. Ka fahimce ni? Duk haka yaro mai kankana ni ban ga da shi ba, kuma lalle ya gwada mana soyayya, kuma ya faɗa ƴan uwan shi wallahi tallahi ba su PDP, amma dalili ne ƴan uwan ganin soyayya su da mai daraja gwamna wallahi suka yi PDP. To kuma an samu wannan akasi, dole mu ji ciwo.
To amma sarkin yaƙi, a duk da cewa shi Mugira shi ce a kawo shi, mu ɗauka cewa Mugira ya ƙiya ko ya saɓa alƙawarin da ya sa a kira shi. Shin wannan zai zama hujja sauran shugabanni kuma sauran masu riƙe da wato madafun iko kuma wanda aka ba mukamai ƙarƙashin ta wannan gwamnati su ma su ja ba su yi fatali da yaro?
Eh, zai zama hujja.
To saboda me?
Alhamdulillah, dukkan gana baki da in ka bincike su ba su ma san da wannan magana ba, su ba su ma san an yi ba.
To amma an ce yaron sananne.
Kuma su ba su, in ma sananne ne, ba su san an yi ba kuma su san abin da ake ciki ba. Ya bambanta da wanda shi ya ce da kai ne a kawo shi. Duk haka su mukarraban nan ba su da laifin komai ga mai kankana. Mai kankana ba mai laifi ba wanda ya zudda mana mutunci aka yi mana wannan ya maɗiɗi da muna son gaskiya da ba mu son gaskiya.
Mu Magira zai da mana mutunci.
Wataƙila shi Mugira, idan ma a ce da ya karɓi yaron nan, ba ma shi zai mashi wani abu ba, kila zai ɗauke shi ya kai shi.
Alhamdulillah.
Zai kai shi wajen mai daraja gwamna ba, zai kai shi wajen wani
Ya kai shi wani mukarraban da
Alhamdulillah.
wani dai mai fara'a.
To ka ga da fahimta take nan.
Bai haka To yanzu, sarki yaƙi, hakan ta riga ta kasance.
Bai ba.
Shin ina mafita?
Mafita guda, kiran nan da sarkin yaƙi ke yi bai bari.
Wani?
Cewar duk wani mukarrabi mai kujera wanda bai kare mutuncin mai daraja gwamna, ya Allah ka karya kujerar nan tashi. Wanda kuma duk ya samu kuɗi jikin mai daraja gwamna bai taimaki al'umma ba, Ubangiji Allah, in gida ya gina, Allah ka babbaka ma gidan Domin haƙƙin al'umma ne, dukiyar al'umma ce.
Gaskiya, malam.
Gwamna ba cewa ya tafi na baka mukami kai manyan gidaje ba, cewa ya na baka mukami ka taimaki waɗanda suka wahalar siyasa. Ka zo ka hana kowa shi ka tattara kuɗi ka je kana sabon gida, Allah shi banka ma gidan na wuta. Kuma duk wanda bai taimakon mai daraja gwamna, ya Allah ka sa mai daraja gwamna ya gane makiyan shi na gaskiya, ya gane masoyin shi na gaskiya. Allah ka ba ikon iko mai daraja gwamna ya gane gaskiya, ya kwale su, ya ɗauki mutanen kirki, mutanen arziki, 'yan siyasa gogaggu, masu son al'umma, masu taimakon al'umma. Banda wannan, ina da ƙorafi dama kan Magira. Akwai wata ƙungiya wadda ƙungiyar nan ni adda ita jihar Katsina lokacin ina APC, muka sa mata Ga Tasare Mayakan Aminu Bello Masari, tsohon gwamnan jihar Katsina. Da na zo na bar APC, ni da ciyama na ƙungiya, kuma ni na ƙungiya rijista, sai na bar APC, sai na tafi ƙungiya ta local government 34, sai local government 31 suka bi ni, sai uku suka kira wannan ƙungiya. Sai muka ake a samu ƙungiyar sunan wani ɗan takara a jihar Katsina, ce ba a yi a wata kawai Ga Tasare. Da Allah ya samu kuma zaɓe, na dawo jihar Zamfara. Da na zo sai na tura ƙungiya ta. Kwatsam ran nan sai na kira jagaban matasan mu huɗu, na kira baban gida, ce to wannan ƙungiya ga sai kun ga certificate ɗinta. Ni a rijistar ta, amma ni yanzu ba ni son muƙami, ɗan jihar Zamfara ke son a ɗauko a wa muƙami cikin ta.
A dai amfani da
A dai amfani da ita. Sai me ya kamata a yi mata? Sai shi baban gida shi ya kawo wannan idea, sai ce to tunda sunanta Ga Tasare can mayaƙan Aminu Bello Masari, yanzu bari a ce Ga Tasare Mayaƙan Dauda. Sai dukan muka yi asibiti muka ce lallai suna yayi. Sai baban gida ya kawo ta idea, ya ce to wannan ƙungiya tunda mukarraban nan muna mutane na cewa ba su da amfani, ba su da amfani, za mu fita sanarwa, za mu zagaya local government 14, mu tambayi kantomomi me kai, wace gudunmuwa ka taka, wace rawa ka taka da kujerar da aka baka zuwa yanzu. Ya gwada mana gudunmuwar da ya taka, mu zo mu watsa ma duniya, kuma mai daraja kuma ya ga gudunmuwar da suka yi. Shi kenan, sai baban gida ya hidda sanarwa. Da ya hidda sanarwa, mu sai muka watsa sanarwa. Da kai ne shi baban gida tura mu gida Yusuf wannan sanarwa. Abun baƙin ciki, imagine, gari na wayewa, wai kawai sai ga shi SA na media wurin kantoma na Gusau, wai ya je ya hira da shi wace rawa ya taka, kuma da sunan ƙungiyar nan Ga Sai Mayaƙan Dauda. Ah,
Sai kan mata.
Program din ma gaba ɗaya sunan program din Ga Ta Sare.
Ga Ta Sare.
Haka ya ci.
Kuma duk wani babba ba wani mutuwa wannan program ba na cewa ga program din zama ka zo. Akwai ma babba wanda ya kira da ce sarki yaƙi, Allah ya saka muku da alheri.
Kuma kantuma ya Kuma mun ga shiga ce wurin kantuma.
Kuma ne. Ka fahimta?
Wato kenan dai a idan na fahimta, ya ainihin wato yi sojan gona.
Sojan gona. A ai ta ƙa'idar ƙungiya, in dai kana rijistar ta, doka ce. Wani ka kenan shi a matsayin shi ɗan media, SA ne ba aka ce na media, SA ya ɗauki ƙungiyar wani ba da yadda shi ba, ba da ɗan cikin ƙungiyar bai amfani da ita, haɗari ne. Domin yau shugabannin ƙungiyar suna kai shi kotu, domin ai ba sai da ƙungiyar ta fito ba. Kuma ni kami in yi magana a media, na kira shi ta waya, ɗauka wayata, na tura mata, zai ƙi da amsa. Ne na magana ta wasu bai ƙi da amsa. Shi sa na ga in yi kira social media cewa muna roƙo ya hidda sunan Ga Ta Sare Mayaƙan Dauda daga program ɗin.
Ga Ta Sare sama program.
Kafin
To wannan program ya hidda Ga Ta Sare da gare shi, don ba ƙungiyar shi ce ta wuce.
Ba ta shi bace.
Ni haɗa ƙungiya, kuma na ɗauko 'yan jihar Zamfara suka ɗauki mukamai cikin su, ga ciyaman ɗin ƙungiya. Shi ne ba ciyaman domin ne, domin shi ne ɗan jihar Zamfara. Ƙungiyar nan ta tallata mai daraja gwamna, kuma ƙaramin gwamnatin nan masu cewa ba su da amfani, mu zo mu ga amfani da suke. Alhamdulillah, mun je wurin kwamishina Manar Haidara, mun kai wannan ƙara. Kuma alhamdulillah, kwamishina Haidara dattijo ne, yaro ne, amma lallai dattijo ne.
To dama abin da ke son tambaya, shin kun ɗauki wani mataki?
Mun ɗauka. Na farko mun je wurin kwamishina, kuma Allah kwamishina ya ishe mu hannu biyu, ya ba mu haƙuri, ya karrama mu, kuma ya nuna lalle lalle an mana kuskure. Wanda a yau ɗin nan ma za mu je mu a certificate hannun shi ne, takarda, domin ba mu yadda ma da wancan zagayen ba, don gare mu ya ji wannan zagaye ya wuf ya ɗauki mota, saboda shi ne ya tsaye na gwamna. Amma ba mu taɓa ganin shi Ya fito da muke sai da rayuwar mu na tallan gwamnati naira ba, amma duk program da za a samu kuɗi to zai wu shi ne gaba wanda mu muka ci program ɗin nan.
Mu Gaskiya mun iya gaya ma shi mai girma kwamishina. Shi ne mai biya ɗan haka ne da mu challenge da shi, muna fati ɗaya. A kan wannan takarda gaskiya shi ne mu raba jiha.
Wallahi sai mu raba jiha.
Kamar yaya, Garba?
Mu koma wani fati duk Mu mun bar Allah ƙoƙarin da muka yi.
Sai mu bar wani fati. Wannan gaskiya ne.
A kan wannan takarda wallahi sai dai mu koma da fati mu kashe
Kuna yin tallan jam'iyyar PDP saboda Mugira ko saboda
Saboda mai daraja?
Dan a taimaki jihar Zamfara muka yi PDP.
Muka fi kuma zan mai daraja gwamna.
Amma Jagaba da sarki yake, shin wake dai zai bata miya ko tsintsiya?
Mu da ko ma garwaye.
Yanzu ba wake ɗaya ba ne ɓata ne.
Ko garwaye ta da yi mai yadda.
To amma
Kan mai kankana ba wake ɗaya ba ne ɓata ne.
Amma ai idan kuna yin tahiyar nan saboda mai daraja gwamna kuma ci gaban jihar Zamfara, bai kamata wani mutum guda ya zo ya hana ku tahiyar nan.
Ai ba yau ba, yau kusan kwana 4 da abu. Mu mun gani wurin ciyaman ya ga mu ko mu gaisa bai bari maka ba. Don mu bai ishe bai da abun ba mu da abun bashi. Mun gani wurin ciyaman na Gusau. Da lokacin da aka so zan kama wanda za a bayani ne yan makaranta duk gaban mu aka yi. Aka saya cikin ɗaki, aka ɗaukar hoto, aka yi wani program na abubuwan da zai bayyana wa kamar lambuwan da ya tashi daga gida cikin jiha ta Gusau kafin ya fara shiga ƙauyuka. Mu kuma mun je da tamu lalura, sai mu haka kawai sai ga kwaɗe. Kaga an saci maganar mu.
An yi amfani da Kuma ga mai ilimi.
Sahi an yi amfani.
Shi yanzu shi kwamishina Manir Haidara wani mataki ya ce zai ɗauka?
A matakin da ya ɗauka shi ne ba mu haƙuri. Kuma Kuma matsayin girman da ya ba mu da mutunta bai kai tsaye ya faɗi, ya ce wallahi tallahi sarkin ya kamar daraja gwamna na girgiza ma kuma yana godiya, kuma duk wanda a jihar Zamfara ya san muhimmanci, ya san muhimmanci ka waɗannan ƴan jiha ne, kai ba ɗan jiha ba ne ka sai da ka zo ka mara musu baya.
Ya ba mu haƙuri.
Kuma ni zan ba ku takarda tun da ta kasance haka, shi ba mu hana ya je ya talata, to je na kantomomi mu za mu zo mu yi
Dan da na ji kamun wata magana wadda tana da so shi sai dai saboda abun ba da ya mu tashi zamu lokacin sallah yayi.
Yawa.
Na cewa wake dai ko bai bata gari ko mi ai wannan abu da yadda mu ko PDP muka kawo yau. To yau ko samu ga muna hankali mu samu dama mu yi taimakon da muke so, buƙatar mu ta biya, muna da gwamna, muna da sanata, ko yanzu mun ya kai mun gode wa Allah. Amma ko wani lokaci muna aiki amfani saboda mutumin na bata mun ba haƙƙi ake ba.
A to abin da kenan jagaba bayanin zaka mutane don ƙara musu ƙwarin gwiwa, wasu sun fahimci bayanin daban. Ba wai a za mu bar fati ba, a'a, za mu bar wannan program shi ya ci gaba da yi, mu mu yi tunanin wace hanya ce za mu taimaki jam'iyyar mu, domin mu abin da muke buƙata a yaɗa alheri akan jam'iyyar.
Amma ya ce su ne ƙungiyar mu.
Ba haka ba? Amma ya cire wannan sunan ga ta sarai da ya ba program, ya bar mana ƙungiyar mu.
Ya bar mana
Mu kuma mu diba wace hanya ce za mu iya ɗauka wacce za mu ci gaba da faɗaɗa ayyukan alherin mai daraja gwamna da sauran mukarrabai masu amfani. Sannan waɗanne mukarrabai ne ba su yin amfani, waɗanne wakilai ne ba su kare mutuncin yankunan su, mu fito mu bayyana ma duniya su, domin mai girma gwamna ya ga ta yaya za a yi garan bawul ya kuma diba yadda za a iya gyara musu zama da kanshi. Saboda haka muna kira ga mai girma gwamna Dauda Lawal Dare ya yi duba da zuwa waɗannan matsaloli da ke faruwa, sannan ya yi duba ga ire-iren mu akan wahalhalun da muka yi. Mun san ba kusanci ba rabo, in ji Bahaushe. Mugira ya samu rabo kafin mu, ba dan ya fi mu wahala ba. Mun yi wahala, mun sai da rayuwarmu a zamanin wancan gwamnati, an yi atake ɗinmu da yawa, tun daga 'yan ta'adda har zuwa ma'aikata. An hana mu kwanciya da iyalanmu, an hana mu zama garinmu da uwayenmu da danginmu, ban uwa gari zuwa wasu garuruka, wanda da ba Allah bai dora mu akan nasara ba, Allah ɗaya san muna ina. Saboda haka mai girma gwamna ya dibi wahalhalunmu, ya dibi cewa akwai waɗanda da yawa aka saka mawa waɗanda mun kai wahala. To amma wannan mun san rabo ne wanda al'amuru kulluhu min indillahi, baka isa ka hana wanda Allah ya kira ba ga wani rabo ya samu ka samu ka mishi. To muna fatan mu ma a buɗo pejin mu a kawo gare mu saboda wahalar da muka yi.
Ba mu ko naira, mu muke ɗauka abun mu muna biyan muna program.
Kwarai muna
Dukan mu nan ba mu asa ko naira.
A sarkin yaƙi.
Ba abin da aka yi mana cikin
Daga ƙarshe sarki
Za a muna, gwamna zai yi dibo, mun sani don adali ne.
Dakata.
Yana yi kuma ya ce zai muna.
Sarkin yaƙi. A yanzu ina waccan magana ta cewa za ku zagaya shi kun gwamna shi Mugira ya ci gaba da wannan aikin ko Kuma za ku dawo ku ci gaba da yin shi.
Mun bar mishi kantomomi.
A'a, mun bar mai kantomomi.
Mu za mu je ga 'yan majalisu da kwamishinoni.
Idan siyasanci ake so a siyasance.
Yawa.
Idan ko wani abu adda wata manufa, Mun gyara.
Mu mun gyara da mu mun gyara.
Amma dai mun san mai daraja gwamna mutumin arziki ne, mutumin kirki ne, kuma kullum ƙoƙarin mai daraja gwamna menene ci gaban jihar Zamfara. Kuma ko babu sunan ƙungiya, mu duk inda muka je an san mayaƙan mai daraja gwamna musamman.
Kuma don gwamnati korafi zai gyara.
muke Ba albashi muke ɗauka na ₦10 ba, ba wani mukarrabi mai kiran mai ba mu ₦10, mu da dukiyar mu muke yi domin soyayya mu da shi. Yanzu wannan wata da zai kama shi ne na takwas ina wannan.
Ka ci ƙungiya ka Mu ba duk wanda muka je wurin shi duk bai yi amfani ba sai mu faɗi.
Ba wani makarrabi mai albashi. Ba wani Ba wani mukarrabi wanda ke
Kuma duk wanda ya abu a yabe shi. Wallahi sai
Yana kalamai na ƙarshe ne a cikin wannan shiri.
Eh, a na ƙarshe ne don tashi da mu
To bari sarki ya iya yaƙi da rufewa.
Ka fahimta?
Na'am.
Duk haka ni babban fata ta kullum Allah shi kawo jihar Zamfara tsaro. Allah shi kawo jihar Zamfara kwanciyar hankali. Ubangiji Allah mai daraja gwamna ka ida mai nufi ne na alkhairi wanda ya saka ba. Bukatoci ne waɗanda yake so ya alfahari ɗan jihar Zamfara su alfahari da mai daraja gwamna. Allah ka cika mai niyya. Kuma ina godiya ga al'ummar jihar Zamfara da ke gudanar ƙauna da soyayya, musamman talakawan karkara da wasu masoya da ke ci gudanar ƙauna, Allah ya saka musu.
To masu kallo da sauraron mu, duka duka abin da ya sauka kenan a cikin wannan shiri na Farar Aniya Laya daga wannan tasha ta wato Fara'a TV. Ku kasance da mu a shiri na gaba domin jin wasu bakin da kuma irin abin da za a tattaunawa. A madadin wato wanda ya ɗauki wannan shiri da kuma tace shi ta hanyar na'urar mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, a duka duka a madadin manyan bakinmu, ni da na shirya na gabatar da shirin, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɗore, take cewa da ku assalam.